Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wannan shiri, shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsallaka ya lalubo masu kallon dambe. A wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 26, muna tare da Aminu Ɗan Auta, wato Ɗan Auta na Arewa. Aminu Ɗan Auta na Arewa shine mai gidan damben jihar Katsina a wannan lokaci. Gani tare da Musbahu Kano a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Musbahu, ga Aminu Ɗan Auta muna tare da shi. Me za mu fara da shi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na Ali Muhammad, ga kuma Aminu, wato ɗan Auta, wato ƙungiyar jihar Katsina, wanda muke tare da shi a wannan lokaci. A yanzu za mu ɗan tattauna da shi akan ci gaban dambe a wayannan 'yan lokuta da suka samu da kuma menene ƙalubalen da yake a cikin wannan harka. Ali Muhammad, sai ka.
Aminu Ɗan Auta, barkan ka da shigowa wannan zaure namu na Mu Tattauna.
Yawwa, Ali Muhammad.
To Aminu, ga mu tare da kai, na san za mu tattauna akan batutuwa daban-daban.
Gaskiya.
Na farko za mu tattauna akan ci gaban da dambe ta samu da kuma akasin ci gaba.
Gaskiya ne.
Abu na biyu, za mu tattauna akan haɗin kan ƙungiyoyi na dambe da kuma rashin haɗin kan, wanne illa yake kawo su ƙungiyoyi na dambe.
Gaskiya ne.
Abu na uku, za mu tattauna akan wato daƙile shaye-shaye na 'yan dambe wanda ake zargin 'yan damben da shi, na wanda su ƙungiyoyin damben suke shirin yi a kowane lokaci. To da farko Aminu, za mu tattauna akan ci gaban da dambe ta samu a wannan lokaci.
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko, suna na Aminu Ɗan Auta, kuma wanda ya buga mu Arewa Jamus dambe, wanda kuma cikin iyawa Allah da ikon shi ya ba mu dama ni nake shugabantar damben jihar Katsina a yanzu. Wannan gaskiya ne, Aliyu Muhammad. Gaskiya dambe alhamdulillah ya ci gaba fiye da yadda jama'a ke tunani. Kuma ci gaban nan na dambe, ko da yaushe zaka ga wani ikon Allah, abin gaba yake yi. Asali da damben aka yi shi ma zaka samu cewa ba za ka iya samun ai dambe yau kaga damben ba. Kila sai an samu kamar kwana 3, 4, sannan a tafi a raba hotuna gari gari. Har aka zo aka fara yi, yanzu Allah ya jeho da na'urori, kuka zo ana YouTube, da an tashi dambe ma kahin ma a ba da labarin dambe an saki damben. Kaga an gode ma Allah, wannan saki da ake mai yau da gobe har ƙasashen waje ke gani, nahiya daban-daban. Yau gashi an waye gari Bature zai iya takowa ya zo ya dambe a Najeriya, Balarabe zai iya zuwa ya dambe daga Saudiya, daga Algeria, dambe ya ci gaba. Amma abin da yake faruwa, waɗanda ke da sana'ai su kuma sun rena ta, ba san ta yi daraja ba. Yau an waye gari kamfaninnika sun fara shigowa, har wani ya ɗauki nauyin 'yan dambe, ya ma ɗan dambe albashi, a tafi a kula da ɗan dambe, a tsaya a zaɓen mashi wuri mai kyau a ce ya kwana. An gode ma Allah. Saɓanin mu a baya duk ba mu ga wannan ba. Abin da muka sani kawai za mu je mu yi dambe, mu bi iyayen gidanmu, mu tafi gari a dambe, ba ma za ka sanin me aka bayar ba kuɗin damben. To an waye gari yanzu ɗan ƙadamin nan ma da ake takawa, ɗan dambe ma ya fi mai gidan dambe samun wani abu a wani tsarin da ake na dambe. So gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu Allah godiya. Abin da muka gani yau ma a damben ba mu san me gaba za ta zo da shi ba. Mun dai san mun yi ƙoƙari, saboda da farko farko mu ne wanda ake gani a ce ji wanda suna tsakiyar ganuwa, suna tsakiyar gari, suna dambe. To aka waye gari ire-iren mu ba mu da yawa. Kowa zai ce ya gada, mu ba mu gada ba. Ni iyaye na ma ko kallon dambe ba wanda ya taɓa yi. Kawai zaman yan dambe unguwar mu shi ya dalilin da na fara dambe. Tun ana mun faɗa har aka kai ga cewa sai dai addu'a Allah ya tsare. Kuma aka gode ma Allah, Allah ya tsare ni, aka zo aka daina tun iyaye da ransu, aka zo aka bi layin da iyayen ke so a bi. To gaskiya dan ba zama wani abu a yanzu, kuma muna roƙon Allah, muna kyautata san gaba ci gaban da zai zo a gaba sai ya fi na yanzu.
A misali Aminu, wannan harka ta dambe ana ganin cewa akwai ci gaba yanzu. Kun yi dambe a zamunukan da suka shuɗe.
Gaskiya.
Yanzu idan ka duba, wani irin ci gaba ne zaka bambanta shi da ci gaban baya da ya wuce?
To ai ci gaba wannan, Ali ɗan jarida, guda biyu ma zan gaya maka akan dambe. A da Wadda na ritso ina dambe. Ni na yi damben tuwo. In ka ce damben tuwo, wani bai sani ba. Mai arziki ne kamar irin su Alhaji ɗan Kanan Kazaure, Allah ya ji kan musulmi. Za su kira dambe. A share hili, ba gyar za a sa ba. Sai su gaya ma jama'a a yi kuwa za a yi dambe. Sai mutane su zo masu arziki, kaka ta yi. Wani zai zo da ɗan akuya, wani zai zo da zakara, wani zai zo da buhun gero, wani zai zo da buhun dawa. Kawai a ce da kai da abokinka da wane da wane an sa lada za su yi damben kaza. Ta zo damben na aka koma ana tare gate. Sabanin ci gaban dambe da na da, da in kuka tafi gari iyayen gidanka ne kawai za a ba wa kuɗi, ba za ka sani ba. Amma yanzu ƙaramin yaro ma za a zo dambe, inda zai taɓa a mai ihu, wala sai ka yi magana da shi ka ba shi wani abu. Sannan kuma duk abin da kake kallo, ba yaro ba zai iya ma dambe kyauta ba, sai dai in ba wani abu ba ne ba. Ya samo nasaba ga shi kan shi masu gidajen damben da dole sai ka kwantar ka kunan ci gaba ne. Sannan aka zo wannan kamfani ya shigo ciki, ake ɗaukar yara ana musu albashi. Sannan kuma jama'a za ka samu idan yanzu ana ba ɗan dambe kyautar mota, ana ba ɗan dambe kyautar mashi, ana ba ɗan dambe kyautar kuɗi. Da duk babu wannan. Abin da ma suke kallon ɗan dambe da kawai ɗan iska ko wani kuma zai kalle shi a cewa ga mutum sai yana bai san abin da yake yi ba. To amma yanzu gaskiya an gode ma Allah, mutane da dama ci gaba ba na biyu. Daga nan kuna Najeriya za a turo kuɗi daga Saudiya, na gani daga Ingila, daga America, daga Saudi Arabia, ko ba ɗan dambe. A ci gaba ne, an gode ma Allah. Amma saɓanin da sai wanda ka gani za ka bashi.
Aminu, wasu suna ganin ci gaban da dambe ta yi yanzu tamkar ci gaban mai haƙan rijiya ne. Sakamakon kuwa wasu suna ganin 'yan damben a wannan lokaci, kamar yadda ka faɗa da farko cewa har yanzu ba su san muhimmancin sana'arsu ba. Da idan ka duba dambe ƙarfe 4 za ka ga 'yan dambe sun shiga gidan dambe sun fara buga dambe.
Wannan gaskiya ne.
Suna burge 'yan kallo, wannan shine ke sa ɗan kallo ya dawo gobe.
Wannan gaskiya ne.
Amma yanzu sai ka ga har ƙarfe 5:30, wani sa'in har ƙarfe 6 ma ɗan dambe, babban ɗan dambe bai tuɓe ba. To kana ganin wannan kamar ba ci baya aka ƙara samu ba, maimakon a ce yanzu da ana buga ƙarfe 4, to yanzu ma tunda an samu ci gaba damben ta zama sana'a, yanzu ya zama ƙarfe 3 ake tuɓewa ba?
To abin da ke faruwa kan wannan ɗan jarida, arziki ne Allah ya kawo mu masu damban, amma ba su san Allah ya kawo masu arzikin ba. Wallahi magana da ka faɗi gaskiya ne. 'Yan dambe ba su son hito a gidan dambe da wuri su abin da ya kawo su. Wani ma sanadiyar wannan ci gaban da aka samu lalaci ya bashi. In ya samu kuɗin, maimakon ya tafi ya nemi malamai ya roƙi Allah, ya tafi ya riƙe iyayen shi, zai koma ne ya kashe kuɗin ta hanyar da bai dace ba. Amma abin da ake so shi rayuwa, da abin da ka samu dama, in baka riƙe damar nan ba, idan ta baro ka ba za ka iya dawowa da ita ba. Wallahi sun ɓata dambe da gaske ne. Shi za ka ga yanzu kamar na sani kamar jihar Katsina da jihar Kano, ni in ma dan dambe ya dare bai tuɓe ba ya to 6, ya ma to 7:30, zan sa fitila sai kai damben dare. To shi sa kaga suna gudun garin, sannan kuma suna tsayawa su zo gidan damben su yi damben da wuri. Amma kamar yadda wasu garuruwan da zan zagaya, wani garin zaga akwai matsalar da za ta faru cewa ila masu kiɗan ne ba za su fita da wuri ba. Wani garin kuma 'yan kallon tun suna zuwa da wuri, wallahi har sun haƙura, sun san in sun zo ba za abin da ya kamata ba. To wannan kira da nake yi gyara ne na masu gidajen dambe da kuma su 'yan damben kansu. Ya zama cewa yanzu ɗan dambe sai dai ka kwatanta masa da za a yi sana'a su ta yi mutunci, sana'ar nan ta yi daraja, ku tsaya ku gyara. In kun gyara al'umma za su zo. Jama'a na son dambe a wannan ƙasa tamu Najeriya, ko ba haka ba ne ba? Amma maganar da kawai gaskiya ne, ba a hitowa. Sannan ma wani za ga wai ga gwani wai ba zai dambe ba, zai ce jira sai an sa masa kuɗi. Duka wannan ba tsari ba ne. Ya kamata 'yan damben su yi ma kansu faɗa da masu gidajen damben. Duk girman ɗan dambe da ka aje shi baya dambe, gara ka aje ƙarami wanda zai zo biya 'yan kallo buƙatar su.
To Musbahu, na san za kana da wani abu za ka ce game da wannan.
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Aminu ɗan Auta, mu jiyo kan ɓangaren haɗin kai. Alhamdulillahi, a baya yanda ake ta ganin ake faɗi tashi kai yana ɗan rarrabuwa. A yanzu ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, saboda mun ga kai ya haɗu gabaki ɗaya, wancan ƙungiyoyi gabaki ɗaya na ba in ce kusan yanzu na ga sun ɗaure tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da wannan ɗinkewa da suka yi, Aminu, wacce shawarwari kake da su misali, kuma wani jin daɗi kai da wannan haɗewa da ƙungiyoyi suka yi gabaki ɗaya suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kai har da mu 'yan jarida gabaki ɗaya a wannan harka da ake?
To alhamdulillah rabbil alamin, ni matakin farko haɗin kan 'yan dambe, ƙungiyoyin dambe, babu abin da nema Allah godiya nake jin daɗin shi kamar irin samun haɗin kai tsakanin ƙungiyoyi da 'yan jarida. Saboda yau rayuwar duniya ya midiya abu ce mai ƙarfi. Ba za ka ɗora bebe talla ba. Dole sai dai ka ba mai baki ya ce ku zo ku saya, a kira a zo a diba. Shirya wannan da aka yi da 'yan jarida da masu gidajen dambe na ji daɗi. Kuma haɗin kan da 'yan dambe aka ƙungiyoyin dambe suka samu na Najeriya, wala na fi kowa jin daɗi. Kuma ya samu wani saba saboda jajirtaccen shugaba, national chairman na ƙasa, Alhaji Aminu Goje da Allah ya ba mu. Saboda Alhaji Aminu Goje mun zauna da shi, tsakani da Allah shugaba ne, kuma rayuwarsa tana da kyau ta yi. Duk abin da zaka kai mai ƙorafi a matsayinka na shugaba, zai ce a tsaya a duba a gani. Kuma mun gode ma Allah, da yan gefe-gefe da suke kawo matsaloli, yanzu kai ya zo ya haɗu. Yau ga Mamman Bashar ɗan Liti, ga Musafahu Kano Ito, ga Ali ɗan jarida, ga Ali Terminator, ga Ɓanɓarewa, ga Aminu na ɗan auta, ga Ali Zuma. Shi ke nuna wa duniya kai ya haɗu. Abin da zai rage a yi kawai abu biyu ne: haƙuri da jajircewa da ba mai haƙƙi haƙƙin kansa haƙƙinsa a kowane layi, sannan da haɗin kai da ƙaruwar da zaka so ta same ka, to ka so ta samu ɗan uwanka. Amma ma dama aka ce ana shiri, wani abu zai tashi a denying, wani bai samu ba, to zaka samu za a koma a gidan jiya. Amma a tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ita rayuwar kaga an zo ana hidima, kowa da yanayin arzikin shi da Allah ke bashi. Saboda da mu da ku da ƙungiyoyin dambe da 'yan jarida, wallahi duka sakar fara ne, saboda muna son abin ya ci gaba ake tsaya ma yaran bauta. Saboda bauta ce za ka tsaya kai musu.
To Aminu ɗan auta, duk dai ana kan zumunci. A da a baya za ka ƙungiyoyin dambe ba da daɗewa ba wani ya haɗa kamar tim ya ce bari in tafi je in kaiwa ne ziyara mai damben gasa da shi a gidansa na sada zumunci.
Sada zumunci.
A da wannan haɗuwa da aka yi, wace shawara za ka bayar akan ci gaba da wannan abubuwa?
To alhamdulillah, shi damben sada zumunci na friendly, mun je Kano last 2 months, kuma Kano ta zo mu, an yi lafiya an tashi lafiya. Da za mu zo Nasarawa a wannan satin da aka yi na Dambe Warriors ɗin nan, sai kuma Allah ya kawo wani al'amari aka zo a yi aka yi a nan jihar Nasarawa. Sannan in dai ana Dambe Warriors, in zaka lura kusan ƙungiyoyin duk muna haɗuwa. Lokaci ne babu wanda zaka iya ɗaukar ƙafa ka je wani gari a zuwa yi, saboda garin da kake so ka je, in kai haƙuri za a iya ce ma ka zo garin nan, za a zo a yi damben nan. Sannan kusan yaran da za ka ɗauka ka tafi da su damben, an riga an zo da su. Ƙila yau an zo Nasarawa, next time za a je Katsina, gaba za a je Kano, gaba za a je Neja, gaba za a je Lagos. Shine ya ja ka ga wannan damben ba a yi su ba. Sai dai kawai kira da nake so in yi, ƙarin haƙuri da haɗin kai da mara shugabannin da ke cikin abin nan baya. Alhaji Aminu Goje muna godiya yadda yake tsarewa. Mamman Bashar Ɗan ya jajirce ana abubuwa, shi ma mun gode ƙwarai. Ɓanɓarewa da Ali Zuma da suka yahi ma junansu, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninsu. So abubuwan da nake kallo yanzu, 'yan damben da ke ƙasa irin matasan nan su ne ya kamata a diba, shi ma kamfanin nan ya shigo inganta su. Mene ne inganta su da za a yi? A horar da su, ko ba haka ba ne ba? A ba su gudunmuwa wadda ba sai sun fara ma kamfanin amfani ba. In ka taimaki mutum kafin ya fara ma amfani, ba zai ji iya aikin ka ba, ko ba haka ba? Kamar 'yan jarida da aka zo ana hidima da ku a ranar wannan aiki na damban nan, kila da aikin ku zai tsaya. Ya kamata a ce ko da ba ku yi aiki da kayan ku ba, akwai player da za ku narar kuma don ku samu karuwa da abubuwan da ake makaruwa. An ka gudu da mutum, kar ka ce ba za ka tsira da shi ba, ko ba haka ba ne ba? Ranar nan ɗaya ya kamata a ce mun yi magana da shi national chairman, ni na gaya mishi, saboda gaskiya na gode ni ya ɗauke ni kanan shi, kamar da ɗali ce ɗauke ni kanan shi, ɓanɓare ya ɗaukan ƙane su Ali Zuma. In na faɗi magana ni ne ƙarami a ciki, amma suna tsaya su saurara saboda mutuncin su da darajar su da nake ba su wanda Allah ya ba su. In na kai motion suna ɗauka. Bai kamata a ce kuma an bar ku a baya ba. Me ba a bar ku a baya ba? Ko da aikin su ne wanda kuka san kuna yi, ko ba za ku yi da naku ba, kuma a nazari da za a ba ku abu ne na rana ɗaya, ko ba haka ba ne ba? Saboda shi abun ba a san inda zai tafi ba. Da abin da kaga yau an zo cewa an fara zuwa daga waje, to wallahi tana Allah na iya daga abun nan. Ko kuma mu da muke ta kokoyin abun ne yau, ba mu ne za mu ci riba saboda na bayan mu ne, amma baka isa ka tado tarihi ba ka ce su wani ba su ba da gudunmuwa a ciki ba.
To abu na kusa da na ƙarshe, a Amin ɗan Auta, duba da dai cewa kai ma ka shiga cikin tintin, kai ma ɗan dambe ne, kuma wanda da shekara da shekaru wanda suka sani duk sun san muna tare da ku, wanda ake tun kuna ɗaura hannu kuke gwagwarmaya, kuna buga wasan.
Gaskiya. Sosai sosai. Tun muna yara ma.
To in ɗan taɓo ma wani abu guda ɗaya wanda ba zan manta ba, ce kusan wasan ka na kusan ƙarshe wanda ina ji maybe daga shi a jihar Kano ka rufe wasa, wanda baka ma yi niyyar yin wasa ba, wanda aka zo aka kiran ka, aka ɗauko kiɗan ka, wato aka ɗauko ɗan dambe daga ɓangaren kudu, ba zan manta ba, wanda ya fusata ka ka tuɓe riga ka yi wannan damben, kuma a bayan ka ce ka daina. A wannan lokaci kuma muka ga ka fusata ka tuɓe riga.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wai ita gangan nan da aka kaɗo, waya ka ji ta a jikinka tukunna har ta sa ka cire rigar ka kai wannan damben?
To abin da ke faruwa Musbahu Kano YouTube, ni gaskiya Allah ya kawo mun barin dambe, kuma na gode ma Allah da bari da na yi. Sadda na bar dambe zuciyata na so, amma akwai zama da ne da mahaifina. Ya ce min, wani abun nan ka jima kana yi, ya kamata a ce kai nazari ka dawo ka koma makaranta. Duk abin da 'yan uwanka suke yi, babu wanda bai je ya yi karatu ba, wasu sun yi digiri, wasu sun yi PGD, wasu sun yi masters, ka dawo ka koma makaranta. Sai na bari, amma zuciyata na so. Shi wannan na je Kano ne da aka yi wannan kiɗan. Duk ɗan dambe na kirki masu bawo, na rantse da Allah, in dai yana jin kalangun dambe, in bai da zuciyar da in bai da in dai yana da zuciyar dambe zai yi dambe. Saboda bari in gaya maka wani abu da ka ga Labaran ɗan Gwamba, eh, in irshe ɗani ne, in Labaran na ma kiɗa za ka koma dambe.
In dai za ka ji kalangunansa.
So ni na faɗi maka, ka ga Labaran ɗan Moyi a Shafa, in ka biyo ma za su ingiza ka inda ba za ka fita ba. In sun tsare ka za su tada ma tuba. Ka gane? Ko gobe ina jin kalangu a jikina, ko gobe kalangu na tsuma, wallahi yana tsuma ni, ina jin shi.
In an buga shi.
Ko kuma in ana damban, in na ga an yi wani abu, zan ji kawai kamar ana tsira ma allura.
Shi sa ba ka iya zama.
Ba ni zama. Sai sa za ga ina gefe ina duba in ina kallon me ake yi. Ka gane? To wa'annan makiɗan guda uku da nake faɗi ma a duniyar nahiyar makaɗa, in dai za ka tsaya ka bi su ka saurare su, wallahi ba magana ka tuba da dambe. Da ɗan Gwamba da Ashafa da ɗan Moyi, bari tunanin ka tuba.
Ali Muhammad, me za ka rufe mana da shi?
Na san Musbahu akwai batu na daƙile shaye-shaye harkar nan ta dambe, wanda ake ganin abin ya zama kamar ruwan dare a wajen su 'yan wasan dambe. Ana ganin kamar duk kowane wasa in ka yi dubi da kokowa da ake fafata a jamhuriyar Nijar da kuma irin su ƙasar Mali da sauransu, za a ga 'yan wasan in aka killace su za a ga ba sa irin ɗabi'a wanda 'yan dambe suke yi a nan a wannan nahiya ɗin. To amma nan 'yan dambe ana ganin cewa abin ya zama musu kamar ruwan dare. Ɗan dambe ma za ka ga wani ɗan dambe ma in bai sha ba iya shiga cikin fili ya buga dambe. Ku wanne mataki kuka ɗauka, Aminu, wajen ku ga kun daƙile wannan harka ta zama tarihi a harkar dambe, wato shine ɓangaren shaye-shaye?
To, wannan maganar Ali ɗan jarida, mataki biyu ne zai iya gyara ta. Na ɗaya, ko shekaran jiya da muka zauna mitin na Dambe Warriors, sababbin da aka ɗauka, an gaya masu cewa za a yi monitoring ɗakin kowa. Idan aka diba ɗakin ka kana shan wiwi, to za a yi wa zurorin ɗinka. Ko aka ganka saman hanya, sai na ba da shawara. Na ce wannan duk ba zai kawo mafita ba a 'yan dambe. Yadda muka sani mun yi harkar ƙwallo, akwai camp da ake shigar da 'yan dambe, kuma za ga a camp ɗin nan akwai camp commandant wanda shine amfanin shi ya tsaya ya duba ka yaushe ka fita, yaushe ka dawo, kuma da ma ka fita me kai. Wannan yana mataki na farko da za a gyara. Sannan akwai ta shawara da aka taɓa yi, ban manta, tun baya, tun ana Sadauki yana dambe a Zaria, ƙungiyoyi suka haɗu. Ya ba da shawara ce dukkan ɗan dambe, duk damben shi, in har aka kama shi da wiwi yana maka dambe, to ka bar shi ya karɓi kanshi. Kada mai ƙungiyar damben da ya sa kuɗi ya anshe shi. Saboda idan kana an san ɗan dambe yau da gobe zai iya shan duk abin da ya ga dama, amma ya ga aljihun shi abin zai taɓa ba zai yi ba. Shawara da nake badawa, wani lokaci wanda ya riga ya tafi ya tafi kenan, ba zai gyaru ba. Na bayan da za su taso, a yi ƙoƙari a kula da su, a tsawata kansu. Ƙarfe ta yana ƙarami ake bankara shi. Kuma in shi aka kalli shi shaye-shaye na saba ya samu a dambe.
Ka taɓa ganin babban ɗan dambe yaro zai sha abu ya hana shi? In na gaba yana tafiya kullum a lalace, na baya ba zai gyaru ba. To sai dai a tarbi wani karnan na wasu daga kansu a yanki wanda za su taso daga kansu a kawo mataki a yanki.
Wanda suka taso.
Haka ne.
Saboda mai gida ne zai ɗauki yaro a ke shi ya to da shi wai zai sa murza mai taba ko zai ba shi abu zai gyaru? Ba zai gyaru ba. Kuma shi babba abin da yake shi yaro, kika lura mu ba mu yi damba ba. Ni kaga ban shan komi, ban taɓa sha ba, saboda wanda suka yawo da ni mutum uku zuwa huɗu ba mai shan wani abu. Ka gani, Umar na Bacira, Allah ji kanshi, Sani ɗan Kande, Sanusi ɗan Auta, Baban Gida ɗan Funtuwa, su suka yawo da ni. Akwai mai shan wani abu? To ya danganta in aka yanke wani karnan ba a bari wata nahiyar ta ɗauki wasu ba, wallahi abin za a samu sauƙin shi.
Haka ne. Aminu, tunda ana magana ne harka ta ci gaba a harkar nan ta damben gargajiya, akwai in ka duba wasu ɓangaren wasannin za a ga ana ɗauko likitoci domin su duba ɗan wasa. In yana shaye-shaye likita zai sani, in ma baya shaye-shaye likita zai sani. Me yasa ba za ku ɗauki wannan irin wannan mataki ɗin ba?
Gaskiya ne. To wannan magana a ɗan jarida da ka yi ta magana ce mai amfani. Kuma in Allah ya da shawara ce.
Ya shawara.
Sannan kuma kamar yadda na gaya maka, zan gaya ma national chairman Aminu Goje, ya kamata ma matakin farko in za a ɗauki 'yan dambe a wannan layin a samu wanda ba sa shaye-shaye. Saboda abin da muke kallo, an ce abin da za a iya tafiya waje. Yanzu abin da ya gagari Nijar aka kasa dambe ake tsoron zuwa hada shan hada wiwi. Da Nijar aka kama ka da taba hukunci ne ba ƙarami ba. Mun yi dambe a Nijar ɗin saboda yanzu an yi dambe mai mujiya, an yi dambe. Baka da abin da ɗan dambe ke tsoro da shi a kama shi irin taba. Sannan su ana da likitoci da ke diba lahiyar 'yan wasa. Amma abin da ya sa kaga nan ba za mu kalubalanci wani abu ba, su gwamnatin su ta tarayya tana cikin tsari na kokowa. Saboda ta yadda a yi kuma ta gina mu mata mu ta yadda har wani kaso take ɗauka ta ba wa annan 'yan kokowa wanda za a je a kula da lafiyarsu. Mu kuma in ka lura kawai dan ba shi da union, sannan ba shi da board, iyakan board ɗin shi masu gidajen dambe, iya union ɗinsa masu gidajen dambe. To kaga baya da za a yi wata doka ta iya ƙarfi akan damben. Amma da Allah zai taimake mu yau gwamnatin tarayya ta sa hannu ciki, to sai ya koma kamar yadda kokowa ta koma a Nijar. Saboda kokowa a Nijar ba za ta taɓa ba, Nijar, Senegal, Mali ta zama wani abu.
Aminu, ka yi wata magana ka ce kamar dambe ba shi da union, kuma ya kamata a ce inda gwamnati za ta sa hannu. Mun ga duk kuna ƙarƙashin federation. To kaga kamar gwamnati kenan tana ciki misali. Ku ne kuka yi ƙarancin kaiwa gwamnati tsare-tsaren ku wanda za ta shigo ka'in da na'in ciki, ko ku ne kuka coge ba ku kai mata ba, wanda bata shigo har ta duba ta ga meye wanda za ta gyara muku ba, kuka danƙa mata a hannunta ba ku kai mata ba, ko yaya?
To abin da ke faruwa, Alhaji Musbahu, muna yadda muna ƙarƙashin federation. Wani abu ne wanda za a yi wanda federation ɗin nan ta shigo ta zo? Ai in muna kana ƙarƙashin mutum to ya kula da kai, kai ma ka kula da wanda kake ƙarƙashin sa. Ya inda za a yi damben nan ya kamata ita federation ɗin nan a damben nan da muke na Warriors da abubuwa ba ta taɓa participate aka zo aka yi ba. Ka gane? Najeriya dan abu ta ce sai Allah ya kawo muku mai ra'ayin abun sannan abun zai iya gyaruwa. Amma in ba kana da mai ra'ayin abun ba, abun ba zai iya gyaruwa yadda ake son shi tafi daidai ba. Ka gane? Amma abin da muke so kullum ya kamata a diba a yi madambe board a Najeriya. Sannan in an madambe board a yi mai union. Duk abin da baka da board, wannan board ciki ba union, baka tare da gwamnati wallahi.
Haka ne.
Sai dai kawai tsari na ƙaryan arziki na mutane ko kuma na kamfani ko kuma yadda muka jajirce masu gidan dambe. Ah to wane ne shugaban mu masu gidajen dambe? Ba Aminu Goje ba ne ba. Duk abin da muka kai sai dai abin da zai iya yi da kanshi. Ba zai ɗauka bai da inda zai ɗauke shi kai ma minista ba na history and culture ko na wasanni in muna ƙarƙashin Ministry of Sport. Yanzu dan ban ma wasu masu gidajen dambe ba su sa a ƙarƙashin me yake ba. Har yanzu inda an dace. Tunda wanda zai ce ma kuna ƙarƙashin art and culture, wannan zai ce kuna ƙarƙashin youth and sport, wannan zai ce kuna ƙarƙashin traditional boxing. Ka gane Hausa ta? To wace ce ministan da tantantatta wadda dambe yake cikin ta?
Misali Aminu, abu na ƙarshe, duk da cewa lokaci na hararan mu, na san zan so a ce na ɗan taɓo maka wannan ɓangare ɗin, shine al'amarin dambenka na jihar Katsina. Al'amarin dambenka na jihar Katsina, wasu suna kallon cewa kamar ɗan lokaci wai kake da shi wanda ana ganin kamar zaka bar harka ɗin.
To.
Wasu suna ganin kuma kamar damben nan yanzu ta dawo hannunka kenan, bayan ga ana ganin da ba kai kake wannan harka ba. Ya wannan batu yake?
To, abin da ke faruwa shi, Ali Muhammad, inda ka ce damba, ƙungiyar damba a jihar Katsina, ni na fara ƙungiyar damba tun shekarar 2010. Kuma wani tsari ya zo saboda ra'ayi na 'yan siyasa da bambance-bambance, aka zo aka tsaida mu. Saboda akwai wani wanda ya taɓa wani so ya nemo ta dama, babban mutum ne, ba zan so in bayyana sunan shi ba. An yi inviting ɗin mu zo mu tafiya shi, na ja baya, na ce ba zan yi ba. Duba da yadda Allah ya ba mu jama'a suka yadda mu faɗi a siyasa su yadda. Aka taho aka yi magana, ba zan bi wani ba ko gobe a siyasa, ko gobe da jibi da bata zo ba. Ma dama duk kwaraɗa na siyasa, gwamnan jihar Katsina, ni ba zan bi wani ɗan takara ba. Saboda ko babu komi ni matsayin ubana yake, Dr. Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Kuma da baki da baki ya ce mun zai takarar gwamna. Kuma duk wanda nake da iko da shi na isa da shi, yaran mu 'yan siyasa, na gaya masu su yi haƙuri, za mu taimaki Dr. Dikko Umar Radda. Aka inviting ɗina ce in zo in bi wani ɗan takara, na ce ba zan bi ba. Sai aka ce to idan ban bi shi ba, saboda shi yana cikin gwamnati ta jihar Katsina, shi kuma lokacin Dr. Dikko Umar Radda yana a Samaida ana Abuja ne yake da kujera. In ban bi shi ba za a karɓi wannan dama a hannunmu. Sai aka biyo ta wata siga da za a karɓi abin. Aka yi ta bi daban-daban, aka dai ba za a iya ba. Ƙarshe openly aka hito a gaya ma an dakatar da ni daga damba a jihar Katsina. Na haƙuri na saki wannan layi, ba dan raina bai so ba. Na tafi Bauchi, aka kira ni in je in gyara dambe. Muka je, shawarwarin da za mu ba da a gyara a gyara. Ka gane? Na haƙura, ni ko kallon dambe ba na zuwa. Lokacin da Allah ya bashi dama, a gaya mashi to kaji kaji, ce ka tayi Aminu, Allah ke ba da mulki. Ba ni tunanin Allah ba zai bani ba. In Allah ya bani, ku je ku ci gaba da hidimar ku. Amma kuma in ba mu samu ba, ku yi haƙuri, hanyar Allah na da yawa. Ba wani wanda zai ce ya ji Aminu yana ihu a dambe. Na jima ƙungiyar dambe. Kuma kuɗi na ake ɗauka a yi damba. Ni zan ba da kuɗin da za a yi damba. Amma mu ba mu damu da in muna hidima ba, dan mun sa kuɗin mu mu ce sai mun shiga gaba. Mun zo mun nuna ma duniya ta san mu ke. Ina jin ka taɓa zuwa kai hira da mu wani wuri gidan damben inda ake a Katsina. Kuma lokacin ana tare ana damben da kuɗin mu ne, ba kuɗin wani ba ne ba. Mu ke ba da kuɗi a yi damben. Sai dai wanda bai ko mu ke da alhorma yan damben, mu muka san makaɗan. Amma sai dai in mutum ya ce na san suna shiga ba mu cewa sai mun bi. Musafahu ma ya zo ya ga ana damben, mu ke ba da kuɗin mu a yi damben. Ba mu taɓa cewa kuma har yanzu akwai bashi akan jama'a wanda wasu suke da gidajen damben. Ka gane? Ba a biya ba, ko wanda suka yi suka bari. Wanda zai ce ma wai za mu yi dambe da lokaci mu bari, rayuwa komai lokaci ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala ce sa abin da zaka iya yi lokacin da duk Allah ya kawo ma ƙarshen abu zaka bari. Duniya ma da zaka bari bare dambe. Sannan ni na san ko makaho ya zo Katsina kallon dambe ya san dambe, wanda ke dambe ya san dambe, ya gyara dambe a jihar Katsina. Saboda shi damben sanda muka anshe shi, mun anshe shi a lalace. Kuma inda ba mu anshi damben ba, yanzu jihar damben ya yi ƙarhinta, saboda an gina abin kan ƙarya. Amma da muka zo muka tsara cikin ikon Allah, kuma da muke da alfarma ga gwamnatin jiha, yaran kansu zaka samu da in ka kira yaro buga festival a Katsina ba zai zo ba. Amma yanzu muna nan muna ta ƙoƙari wani matakai ne za a bi yadda za a iya gyara, tun da wasan nan ingantacce ne, wanda za su wakilci jiha su san ko su wane ne su. Ka fahimta? Sannan ko gobe wallahi Ali ɗan jarida, ni ban ma taɓa tunanin yau akwai abin da nake wanda zan ce na ɗauke shi ka'in da na'in har abada ni zan yi shi ba. Na san cewa duk da na zo duniya zan rasu. Sannan na san duk da Allah ya kawo ƙarshen abin da nake zan bari. Amma in Allah bai kawo ƙarshen in ba abu ba, ko surutu ko wani magana na wani ba zai sa in ba abu ba. Kakka ɗauka ni duniya akwai abin da na ɗauka ka'in da na'in in ba addinin musulunci ba. Ka gane Hausa ta? Sannan kuma da aƙida, haƙuri da biyayya babu inda bai kai ɗan adam. Akwai wanda ke ganin ma kamar nasara da ba za ta sauka a wurin mu ba ko ta tabbata wurin mu. Ka gane? To Allah ya zo ya ba mu ita. Haka duk abin da ka sani ladda ka shige shi, to ka tabbatar da cewa za ka yi ta. Wata rana ko da ba mu doron ƙasa ba za a fasa damba ba, ko kuma ga mu zanne da ranmu ba mu ke yi ba. Asali zan iya gaya maka duk wanda suke ƙungiyoyin dambe gari gari, tashi na da wayo na aka waye gari suke. Ni na sassar da Joni Allah gwani na dambe a Kano. Na yi damben Alhaji Bala na Rijiyar Zaki. Ka gane? Sannan na yi damben Sani ɗan Indo a gadar Tamburawa. Aka waye gari Mamman Bashar ɗan Lici ya zo yana dambe, yau ga Allah ya ɗaukaka ɗan Lici, shine sarki ma Na masu harkar dambe. Sannan in ka zo aka ce ma ita Katsina, asali ni na yi damben Malam Muhammadu, na yi na Siraja mai Asharalle, na yi na Mustalambu, na yi na marigayi Umarin Kazaure. In ka zo nan a Abuja.
Sai an ce su ɗan Kanawa suna ba sun ɗan ba baka wahala. Ɗan Kanawa sun shago Alabo.
Shago Alabo ba mu taɓa dambe da shi.
Eh, ɗan Kanawa dai, Ibrahim dai ɗan Kanawa. An ce inda kuke cin kunama kwaɗo da Ibrahim ɗan Kanawa.
Ibrahim ɗan Kanawa Musabawu. Kai gaban ka na taɓa kashe shi Kano aka tada gidan dambe. Sauran kwana 9 a tafi festival na dambe da shi. Tambayi da wura hidda ni da jami'an tsaro. Da na buge shi ya goce gwiwa kare haɓar shi. Ka gane? Bari in kai maka ƙarshen abun nan, duk abu na duniya wanda zan ce maka a ƙungiyar dambe yanzu shi na fara gani na dambe garin shi ban san wani ba. Kaga da Goje, tun da na tashi na je da tashi na je Mato Alaba Aminu Goje yake dambe. Ka gane Hausa ta? Sannan Zariya da na fara zuwa, na rantse da Allah da ke dambe. Daga baya kuma ana sai zo na dambe. Ai da abu baka cewa kai ne zaka yi ta yi.
Aminu, a taƙaice a cikin minti 1.5, lokaci na hararan mu. Wani ci gaba kake shirin kawowa dambe a jihar Katsina?
To alhamdulillah.
Specific jihar Katsina.
A jihar Katsina.
A cikin minti 1.5.
In Allah ya duniya da mun zo mun kawo ma, ba za mu ce za mu kawo ba, tsora ide ide. Da za ka samu ɗan dambe a Katsina sun ce wai wurin hutawa ce ba wurin dambe ba. Babban ɗan dambe in ya je dambe ɗaya sai ya kwana 3 bai dambe ba. Amma an ka lura yanzu an da ba sa iya damben suna Katsina? Ba sa nan. Sannan in ka lura yanzu yaran da ake tadawa daga jihar Katsina su hito, da ita Katsina sai ta ɗauko da Dimen, amma yanzu tadawa take. Sannan kuma da idan ka zo Katsina za a ce maka ɗan kallon dambe za a tashi gidan dambe yana Allah wadai. Ana faɗa ma da ƙungiyar dambe da ɗan kallo. To yanzu kaga Allah ya taimake mu wannan yaron. Sannan babu ɗan kallon damben da zai zo bai samu dambe sama da guda 10 ba. Kowanne mun kawo ci gaba. Sannan da muka zo muka anshi gidan damben jihar Katsina, abinda ake ba gwamnatin jiha haraji naira 5,000, ita ma kuma ba kullum ba. Mun samu tana bin bashi, wani tsarin ba a biya ba. Ina shiga sai na ce ni zan ƙara wani abu. Saboda duk abin da kake gani gwamnati aikin gayya ce, sai ka taimaka ta wani wuri saboda a inganta. Na ce mu za mu ringa biya daily wannan gidan dambe za mu biya naira 8,000. Sannan kuma duk ranar Asabar Lahadi za mu biya 10,000. Kaga ko shi ci gaba ne wanda muka kawo. Sannan muka kawo tsari wanda muka ce da wanda zai zo ya share gidan ya kula da shi saboda gida ne na gwamnati, za a ba shi kuɗi a duk rana bai fi ka ba shi 1,000 ba. Muka kawo tsari muka ba shi dama muka ce su je su ticket, duk wanda zai shiga mai talla ya biya naira 100 ya babu wannan wanda suke kula da abun nan. Mun samu mutane sai a tashi ana gardan da mi kan abubuwan hawa babu tsaro. Muka kawo waɗanda za su tsara abun, muka yi musu riguna, kuma muka yadda in san an shi abun an sa su aje da kansu, in wata ya su raba ma kawunan su. Muka kawo wannan tsarin a wannan damben. Sannan muka zo da za ka samu in ka kai ɗan dambe lojin ana gardama, sai ka ce wai ana bin mai dambe kuɗi. Ni kuma ni ban taɓa damben da wani bi ni bashi ba. Ko ya ne zan yi ƙoƙari in tsare.
A nan ka faɗi wata magana wacce nake so in yi sharhi a kanta. Da yawa a bayan ban manta ba ana cewa duk ƙungiyoyin damben da wuya su yi dambe ba abin su bashi. Kuma kai da ka ce kai kaɗai ne ina cewa ka fita zakara kenan wanda ba a bi bashi.
Ni tsakanina da Allah zaka tsina akan dambe ba mai bi na bashi. Babu wani.
Ko a baya ba a taɓa biyo ka bashi?
A baya.
Ba.
A baya da ana bin mu, an bi mu. Amma da muka zo da tsare-tsare da muka zamanantar da abin, ni ba mai bi na bashi, sai ma ni da nake bin wasu. Amma ni ba a bi na bashi. Saboda shi dambe ba za ka iya riƙe shi ba, ba ka da ƙarin arzikin kasuwa. Ka lura duk ƙungiyar damben da ya shara ba za ka iya zauna ka dogara ka ce dambe kaɗai za ka yi ba, sai kana kasuwa. Sannan bari in ga maka, wallahi tallahi mai aikin albashi, ma'aikacin gwamnati, in ya ce zai iya riƙe dambe zai yaudar kanshi. Saboda dambe da kake ganin shi tamkar caca ne. Za akwai sanda zai juya ka, ka riƙo kana zuba mai kuɗinka. Sannan duk mai samun abin duniya ba zai iya dambe ba. Sannan in ya baka lokaci kuma za ka iya samun wani abu. Kamar yadda ka ji ɓanɓarewa na magana, ra'ayi ya fi ƙarfi a dambe ba kasuwa ba. Sannan dambe a rayuwar ka ƙashin ɗan adam ciwo ne. In ka zauna da kanka ka lissafa abin da kake kashewa, za ka gara ka haƙuri wani lokaci.
To duba da yanayin lokaci, Ali Muhammad, duba da yanayin lokaci da yake duban mu a wannan lokaci, a masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Aminu Ɗan Auta, wato na jihar Katsina, wanda kuka sani A harkar dambe ɓangaren jihar Katsina a yanzu muke tare da shi, wanda kuka ji tattauna mu da shi aƙalla tsawon kusan minti 40 ma za mu ce a wannan lokaci. A ƙarshe, masu kalmar sauraron mu da kar ku manta, kamar yadda nake gaya muku, ni Musbahu Kano muna sayar da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi. A ƙarshe, Aliyu Muhammad, me zaka ce mana?
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Aminu Ɗan Auta na Arewa. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama ko muka dira jihar Katsina, za mu sake lalubo Aminu Ɗan Auta domin mu gano ci gaban da ya kawo.
To Musafawu ya talla kamfanin shi, ne bai ba. To ni ma ina da kamfani na sai da furnitures na Minista General Enterprise a jihar Katsina, wanda ke opposite
Ai baka kawo mana talla ba. In ka kawo mana talla za mu
Sai mu tallata ba.
To ai ba karɓa ba, kullum ba sai ka bani layin dan ba ka zuwa layin kasuwa.
tallata Ka kawo mana ba, in ka kawo mana za mu karɓi talla.
To insha Allah ba da daɗewa ba zan kama wannan kamfani, talla kamfani na da compliment card ɗina da komai zan ba da.
Yawwa.
Idan wani lokaci ya sake ba mu dama ko muka dira a jihar Katsina, za mu ƙara lalubo Aminu Ɗan Auta domin mu gano ci gaban da ya kawo a jihar Katsina na dambe ido da ido.
Insha Allah.
Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuka ba mu. Ni Aliyu Muhammad ne mai damben mazaje TV da kuma 'yar autatta matatar gaskiya, sai Musbahu Kano mai tashar Musbahu Kano YouTube. Masu kallo, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.